Ta bushe dukan ta babu danshi, so shi yake sauya ra'ayi ya sa a zauci.
Labari a zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri mata. Ki san da ni naki ne, soyayya. Ya burina ko dare rana, roko Allah ne gamo da alkai cikin raina, tunanina, lissafi nake na gamo da mai nuni. Ke ce dama wacce na gani nan, kina tafiya sawaye akan tsari. Ke ce tsarin dai na kamu da san kina damu 'yan mata.
Ke abar sona kin zama tawa, shi ranar farin ciki ba a ɓoyewa. Misali ke kin kasance ta nunawa, koma ya za a yi
ke ba ni canzawa. Ki 'yanta ni.
Na daina rudewa, babbar magana ƙaunar ki ta yi yalwa.
Da ke zaniya
Ta hoja ne.
Kalamin so
Daure ki yi min 'yan mata. Alright. Salamu alaikum masu kallo da masu saurare, sunana da Zango kamar yadda kuka sani. A farin wata sha kallo, duk tambayar da za a yi min, a yi min akan farin wata sha kallo. Saboda gobe za mu ci gaba da haska muku farin wata sha kallo a cikin tasha ta mai suna Adam Zango Official da ke YouTube channel. Don haka a kasa a tsare, wanda kuma yake da tambaya abin da ya shafi farin wata, please, please, I beg you guys, duk wanda zai mun tambaya ya mun tambaya kan farin wata, babu personal tambaya for today. Promotion nake na farin wata. Gobe da misalin ƙarfe 8 na dare za mu sakar muku farin wata shakallo episode 11. Kada ku manta, ƙarfe 8 na dare. Ku katsa ku tsare. Wanda yake tambaya zai iya kira na video, zan yi amsa, ko kuma ya rubuta zan ba da amsa. Amma mutanen da yawa kun sani, so dole zan riƙa bi ɗaya bayan ɗaya, wanda na gani in ba da amsa, wanda ban gani ba sai ya haƙuri. Aha, first of all, MB General ya ce the general Z yar mama ta ce ba masu to masu so suna da yawa. Allah ya taimaka, a je a kalli wanda ake so. D-boy Halifa, wallahi Zango duk Kannywood kai kaɗai ne. Allahu akbar. Wani ya ƙi ka sai wani ya so ka. A gafarce mu. Masha Allah, godiya. Okay, sorry, wani ya kira amma ban gani da wuri ba, ya wuce. Real Bilkisu Adam, babana ne. My daughter, barka da yamma, ko in ce barka da dare. Real Ahmad Zango, barkan ku dai. Zi yar mama ta ce tsokana ne, ni ma na isa, to babu komai. Official Khadija Ibrahim, please, ina son ka sani ni ma Kina ƙaunata, ni ma ina ƙauna ki. Farin Wata sha kallo gobe ƙarfe 8, kada ku manta. Alright, request Ruki.
Muna da masoya unguwan. Makoci ne wallahi. Makoci nan mai gidan nan ne.
Okay.
Shi ne ce yana sai in gaisa, ku gaisa da shi.
A da ka bashi ya zo ai.
Ai na kana interview ne, ba ni son katse ka. Ya ce in ya fito sallah ne zai tsaya ku gaisa.
Okay, ba damuwa. Gobe in Allah ya da misalin ƙarfe 8 za ku kalla Farin Wata sha kallo da si episode 11. Sunusi Uthman, amma yarinyar nan kam wacce ce a ciki? 'Yan matan suna da yawa ai. Official Khadija Ibrahim, ka sa ni please a series din Farin Wata. Ba damuwa. Idan Allah ya yi kina da abinci, za a kira ki wata rana. Ina maka fatan alkhairi Rahama, ina amsawa. Ismail Abdul Baba, ina gaisuwa, ina amsawa. Murtala Buloko, dan kalan dangi, ina amsawa. Barka da warhaka. Muna yin ka wallahi mai gida, ni ma ina yin ku masu masoyana baki ɗaya. Dan ku ake yi, in babu ku shikenan sai mu haƙura ai. Oga, na daɗe ina so Real Sakna. Ke ma kina selin Sakina? To shikenan. Selin ya karɓu. Muna jira mai gida.
In za a yi wasa.
Allah ya kare, amin summa amin.
Wallahi ya jawo.
Ina maka fatan alkhairi, ina amsawa. Young Star Talk, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, ina godiya. Alright, ina yin 100%, na gode sosai King Rahama Kaduna. Wallahi ina mugun ƙaunarka, duk inda ka bi ina binka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar soyayya. Za mu haɗu wata rana, haka Allah yake yi. In dai kana son mutum har zuciya da gaske, to sai kaga Allah ya haɗa ka da shi wata rana, no matter what. Aisha ya wale, ni an ƙyale ni na magana, ban ƙyale ki ba, na faɗa muku ku yi haƙuri. Wanda ido na ya kai shi zan iya karantawa in ba da amsa. Yanzu akalla a screen ɗina wajen mutum huɗu ne kin gani, so duka ya zan yi ba da amsa? So wanda ya zo ido na zan ba da amsa, a yi haƙuri a gafarce ni. Na sofi ikon Allah, haka yake abun. Ahmad Delta, success I wish you. Thank you, thank you so much. Yaushe za ka zo Adamawa oga? Adamawa a masoya ne ai, za a zo insha Allah. Farida, to babu mai masu tambaya da Farin Wata nake so kamar yadda na faɗa.
Ina Kaduna, ka ce za ka shigo. Ok, za ka shigo. Ba matsala, insha Allah. Insha Allah za mu haɗu. Za a kwana amma.
Lil Abdulkadir, ban ƙyale ka ba. Madan Korede Reza ke magana a da ba. A da yanzu ta koma Tanka. Sunan ma canzawa muke yi saboda a zauna lafiya. Talatu Suleiman, Malam Azam, Malam Azam. AY. Kuna jiran Farin Wata, insha Allah gobe da misalin ƙarfe 8 na dare za mu sakar muku episode 11. Da haka ku kasa ku tsaye. Adamu Fasaha, I salute my brother. Da ne ya kwana biyu, ya kowa da kowa. Eh, ana tare. Ana tare, tuba nake. Abdul Emi. Dan Allah Suraj, Allah ya ƙara maka ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin, dan darajarsa, dan isarsa, kuma dan matsayinsa. Real Abdulkadir, cewa na yi wannan karo ba waƙoƙin MG ne a ciki. Waƙoƙin MG mun saka su a cikin episode season 1 ko? So, Muna yi kamar reality ne, kamar yadda na faɗa muku. Duk abin da na sa a cikin Farin Wata yana, in bai faru da ni ba, to ya faru da wani abokin sana'a ta mawaki. So ina yin abin ne daki-daki. Kowa yana buƙatar gudunmawa cikin masana'antar nan. So dai da na duba na ga cewa okay, na ba wannan daidai gwargwado, to zan iya dubawa in ce yanzu waƙoƙin wane zan amfani da su, ba wai dan a'a ba na son waƙoƙin wane ba, in ba na son shi tun farko ma ba zan saka waƙoƙinsa ba. A'a, sai dan kawai in bai wa wani gudunmawa. Shi waƙoƙin season 2 waƙoƙin Umar MB ne a ciki. So shi ma Umar MB ɗin ta iya yiwuwa gobe in ce okay, to waƙoƙin wane zan sa a ciki. Kun fahimta ko? Ba wai ina cire mutane ba ne kawai saboda ra'ayi ko kuma saboda wata matsala ko saboda ba su iya ba ko kuma saboda wani matsala dai, no. Kawai ina yin abin daki-daki ne, ina baiwa mutane da na san sun wahalta min ko kuma ana zaman amana da su. Ina ƙoƙarin ba su gudunmawa ta hanyar da Allah ya bani ikon ba su, saboda komai na da lokaci. Yau mu ne, gobe ba mu ba ne. So a taimakawa wanda zai iya. What happened between you and Ummi Rahab? Babu komai. Kamar yadda na faɗa muku, lokacin da na saka na casting ɗin Farin Wata, rubutuna ne, idea na ne, kuɗi na ne, kamfani na ne, casting ɗina ne. Na yi casting ɗin wanda nake so ba tare da na yi shawara da wanda zai kalla ba. Haka zalika idan zan cire wani a ciki, ai ba zan nemi shawarar wanda zai kalla ba, tunda ni dai abin da na tabbatar da 'yan kallo za su kalla su ji daɗi shi nake yi ƙoƙarin ga na yi. So ban cire wata dan wani abu ba. Although dole 'yan kallo yana buƙatar ya san menene ya faru ya sa babu ita. In kuka duba za ku ga ai mutum biyu ne babu su, da ita da kuma Zara Muhammad yar Buzuwa. Lokacin da na sanar cewa na canza su, na sha zagi ta uwa ta uba. Daga ƙarshe kuma sai 'yan masu zagin kuma suka ga cewa aure ta yi. So ban sani ba ko so suke in ce wa mijinta lalle sai ya sake ta ta dawo ta ƙara samun fim, ko kuma a'a in ce mata lalle sai ta zo ta ƙara samun, dai a ɗauko rigima dai a ce sai an ƙara sa. Ban san ya kuke so ba. Kuma ba a bi na bashin da zan ce lalle sai na yi wa mutane bayanin cewa ga dalilin da na cire ta, amma daga baya sun gani. Ka gani, kaikayi kenan. Duk wanda ya zage ni, ya zagi iyayena akan na cire Zara, sai ya gano cewa aure ta yi, ya koma kansa kenan. Ita kuma Ummi, abin da nake so ku fahimta, ni ina casting film ɗina ne da halin da ake ciki, ko kuma ce halin da masana'antar mu take ciki na karyewan kasuwa. Da haka yadda abubuwan suke da ba haka suke yanzu ba. Yanzu farfadowa muke, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo muku wata hanya da za ku riƙa kallon fina-finan mu ba tare da kun je kasuwa kun saya ba, saboda duniyar ta canza. Da haka kana yin casting ne kuma ka yi shooting according to situation ɗin da ake ciki. So na cire na saka. Why are you guys bothered? Kun gane? Ra'ayi ne. Ni na saka, ni na cire. Ni ma zan iya cire kaina. Sai a ce me? So Ummi, lokacin da na zo da ita cikin masana'antar Kannywood, na dawo da ita, na tabbatar da mutane da yawa inda suna social media za su ga irin zagina da aka yi. Wani ma ba ɗan Najeriya ba ne, daga ko Paris ne ko ina ne, bidiyo ya ce a kama Adam Zango, ya ɗauko yar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba, to ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon. Akwai waɗanda suka yi rubutu a kaina a Twitter, suka zage ni, suka ce idan dai abin da nake gaskiya in ɗauko ‘ya'yana mana da shauransu da sauransu. Har a lokacin ma na ba da sa'a, na ce, na ba da amsa, na ce watakila dai wanda yake faɗan hakan bai san cewa duka ‘ya'yana babu wanda bai taɓa shiga fim ba, kuma duk wanda yake son ya fim a cikin ‘ya'yana zai yi daga yanzu har zuwa lokacin mallakar hankalinsu. So shi ma ya gama zagin da shauransu, zan lalata 'yar mutane. Duk da haka na saka ta kuma na promoting ɗinta har aka kai ga duniya ta fahimci wace ce Ummi, wace ce kaza, kuma suka gane ita ce kowanne yarinya da tun tana karama kaza da kaza da sauransu. So Magana gaskiya shine duk wanda yake ƙarƙashin kamfani na ko yake tare da ni ko ƙani na ko yaro, ina son in ga in na ce maka kai nan, ka tabbatar da cewa ba cutar da kai nake so in yi ba, abin da ya fi alkhairi ne. Shi yasa nake tura ka nan koman tsananin hanyar da kake ganin cewa a'a za ka takura ko kuma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ga hanyar da za ka ji daɗi amma na ce kai nan. Soyayya da ƙauna da son ci gaba da kuma kare ka shi yasa na ce kai nan. Idan ka dage sai kai nan, ni kuma zan dage kai nan. Ina fata kun fahimta. Ta haka in na dage na dage kai kaga cewa baka hanyar nan bai maka ba, so zan ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka tafi hanyar da ya fi maka. Kai ka gano cewa za ka iya controlling ɗin hanyar, za ka iya jin daɗin rayuwarka, a the same time ka kare kanka ba tare da wani yana kare ka ba. That's all. Babu wata rigima, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Hanyar da nake so Ummi ta yi, nan take so. So me kuke so in yi? Ba fa ni na haife ta ba. Ba ni na haife ta ba. Ɗan kama da ka haifa kana iya kawo cikin masana'anta harkar fim, ai kana iya haifarsa ka ce masa ga yadda kake so ya yi kuma ba zai yi ba. Ya kuma fi ƙarfin ka, dole sai dai ka kalle shi, kuma ba za ka ce masa Allah ya tsine masa albarka ba. Ɗanka ne, sai dai ka ce Allah ya shirye shi. To haka zalika ita ma ina cewa Allah ya shirye ta, ya ganar da ita, Allah ma ya shiryar da mu baki ɗaya. Wannan shine. Don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na feɗe menene tsakanina da Ummi Rahab ko menene ya faru tsakaninmu da ba a ganta a farin wata ba. Please. Ya na ɗauke ta, ina so ku sani ‘yata ce. So ba zai yi a ce ‘yata ta yi min laifi kawai sai in fito ina ba duniya labarin cewa kaza ta yi, kaza ta yi, ta yi kaza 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 da kaza da kaza. Ba daidai ba ne. Ina fata kun fahimta. So ba budurwa ba ce da zan ce yau zan fito in ce a'a in kare kaina ga dalilin da yasa ai kaza da kaza ne ta yi kaza shine na rabu da ita. No. Ba kuma zan faɗa abin da zai sa mutane su fara yawo suna cewa za su zage ta ba. No, ba ni ba ne, a gafarce ni. Amma dai ku sani cewa yanzu dai ba mu tare, ba ta kamfani na, ba ta ƙarƙashin kulawata, tana ƙarƙashin kulawar wani kamfanin ne da ta koma yanzu. So idan za ku yi blaming din wani akan wani yanayi da kuka ganta a ciki, please ku yi blaming din ɗaya kamfanin da suka yi signing ɗinta ko kuma suke kula da ita yanzu. A aje wannan magana, farin wata sha kallo gobe da misalin ƙarfe 8 zai fito in Allah ya so ya yarda. Ku kasa ku tsare ku kalla. Please speak English more. Your Hausa is deeply in heart. I hardly understand. You won't understand because I'm just talking to Hausa people, not English people. Shey you understand? So I no fit speak English now because the people wey dey watch me now na Hausa people, and I'm an actor from northern part of Nigeria, Hausa speaking language. Shey you understand? So I no go speak English. If you get translator for your phone, touch am, make e dey translate wetin I dey talk now. Kun gane ko? Ka bar su da Allah. Adam, ina Nafisa? Nafisa tana nan wallahi. Tana nan lafiya, babu abin da ya same ta. Ka san kun san rayuwa idan aka samu ci gaba sai a ɗan ja baya da ɗan abubuwa kuma da za su ce ba packaging da sauransu, dole sai ana yi ana packaging. Aha, all right. Ina yin ka wallahi ciyaman, Allah ya ƙara ɗaukaka, love you so much. Real Musa Smart. Ah, mutumina, duk inda ne kana bi na wallahi masoyi ne kai. Smart. Allah ya bar soyayya, Allah ya bar ƙauna. Inda rabbana, da rabbana dai ba wahala. Ai inda rabbana dama akwai rabbana. So da rabbana ba wahala. Wace ce za ta maye gurbin Zara Diamond? Wanda ke tambayan nan, Allah yana anya yana biye da abubuwan da muke posting muke faɗa kuwa. Ai mun dora hoton wanda ta maye gurbin Ummi Rahab, mun dora hoton wanda ta maye gurbin Zara Diamond. Amma dai in baka gane ba to fim din ya fito za ka ga wanda ta maye gurbin. A gaida Kocila my son. Okay to. Yanzu haka ma ila yana gani zai gane wace ce wannan uwar tasa. Wallahi muna tare da kai, so ina godiya sosai babban yaya. Babban yaya dan Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka daɗi. Amin summa amin Jamila Sa'id. Real B Zango ke dan gora baba, barka da yamma, ina amsawa.
So bari in sa muku ɗaya daga cikin waƙoƙin sabon mawaƙinmu na cikin Farin Wata Shakallo mai suna Umar MB, a Kaduna based musician. Don haka a saurare mu kaɗan.
Hankalinta nake da buƙata.
A'a ba ko ba ita ba zai kauce ba. Hey! To, inda ka san kina fara ba mai fara waye sa hankalinta nake da buƙata. Inda ba ke ba, ba na bi da wani. Kar ki bar ni na faro. Saka. Yarinyar ta yi mini sata, hankalinta nake da buƙata. Kin ga ba ke ba, ga ya mini wasan nuna. Dan Allah ki zo mu zauna. Kin fa Hadiza, kin fa Halima, kin fi Gabon, kin fa Tete, kin fi su. Ok, wannan ita ce ɗaya daga cikin waƙoƙin Umar MB da ke cikin Farin Wata Shakallo Season 2. Yarinyar ta mini sata. Don haka, gobe da misalin ƙarfe 8 a Kasa a Tsare za mu sakar muku Farin Wata episode 11 insha Allah. Kada ku bari a baku labari. Ku tsaya da misalin ƙarfe 8 ku kalla. In kun kalla, ku yi mana comment, ku ba mu shawara, sannan ku faɗi ƙorafin da kuke ganin cewa. A'a, who is this guy? You dey disturb me, yo. This your English matter. Leave, leave, leave. Hold your English, make I hold my Hausa, abeg. Ah, na your Hausa, abi na your English. See, Farin Wata Shakallo gobe zai fita da misalin ƙarfe 8 na dare. A lokacin sallah yayi, a gafarce ni, zan tafi domin nima gabatar da ibadata. Don haka kada ku manta, Farin Wata Shakallo da misalin ƙarfe 8 na dare gobe zai bayyana a cikin talabijin ɗinku a tashar YouTube ɗina mai suna Adam A. Zango Official. Sannan ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar lokaci ya yi, mu kuma za mu sakar muku ci gaban Farin Wata Shakallo season, ko in ce episode 12 har zuwa 13. Thank you so much, guys. Sai mun haɗu kuma gobe bayan kallon Farin Wata, zan dawo Instagram Live mu ga menene korafinku kuma menene abin da ya burge ku a ciki.